To, tsakani da Allah, tambayoyinki da ta ɗaya da ta biyu. Ta ɗaya dai, ban san wani hadisi ba da ya ce in tufafi ya taɓa, in kare ya taɓa tufafinka baya sallah sai an wanke shi sau bakwai. Domin Allah ban san hadisi ba ko nasi da ya tabbatar da tufafi in kare ya taɓa shi an wanke kuma wanke sau bakwai. A saurara, domin Allah ban san wannan ba, saboda haka ba zan ba da fatawa akan abin da ban sani, amma ban ce babu ba, saboda ilimi na da yawa. Sannan magana addu'o'i, a saurara don Allah. Addu'o'i na idan zaka fita daga gida ko idan zaka kulle gida, tsakanin da Allah akwai addu'o'i masu yawa. Shawara kaɗai zan iya baki, ki nemi Hisnul Muslim, akwai al'adaiya al-muktara a ciki. Bashin bashi ne, kusan a language ɗin duniya ma, mafi yawancin language ɗin duniya a rubuta shi na musulun da su. Akwai na Turanci, akwai na Larabci, akwai na Hausa, akwai na kaza. Ki nemi Hisnul Muslim, akwai bugu ƙanana ƙanana, zai taimaka maki su tunda kin iya karatun Hausa. Akwai mai a transliteration ma, in aka ce Allahumma kaza kuma za a rubuta Allahumma da boko, shine zai warkar da ke. Addu'a fita daga gida, addu'a shiga ban ɗaki, duk addu'a sa sabon tufafi, addu'a kaza, addu'a kaza, ga sunan da ta rufe ƙofar gidan da sauransu. Da daga cikin hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce duk wanda zai ya dawo gida, in zai samu gidan shi kuba zai rufe, ya jawo ya ce bismillahi, ya samu gidan sakata, Allah ba zai ba wani mujrimi da mabuɗe gidan ba. Akwai haka sunan suna da yawa ne saboda ba lokaci. Sai dai in baki shawara, in dai addu'a ce to ki nemi Hisnul Muslim. In baki iyawa ki nemi wadda tafi kusa da ke cikin malamai ko ɗalibai yan uwanki mata su ƙara miki. Sai maganar rariyar hannu. To, rariyar hannu, ni tsakani da Allah abin da na ɗauka rariyar hannu canhi ne. Ni ba iya ilimi na, kun gane ko? Rariyar hannu akwai sihirce-sihirce da mutane kan yi wani lokacin kuma su samu nasara kan sihirin da suka yi. Amma dai issue na rariyar hannu gaskiya canfi ne ni a gurina. Bari in gaya maki, mafi yawancin mutane da ake cewa suna rariyar hannu ba rariyar hannu ba ce, zalunta su ake. Ke ce mijinki ya baki da sabulun wanka, sabulun wanki, ya baki da kuɗin magi, ce wane waye, kina da ɗan jari na 30,000, ta ina zai biya zannatu? Ba dole cikin da rariyar hannu ba? Ai har zaga zaga hannu ma yake samu wallahi. No, ku fahimce ni.
Kuna a hanya kuke.
Ku fahimce ni, wallahi majoratin mata da kada ana da ake magana suna da rariya hannu, wallahi majoratin su hidima ta tsiya maza suke barin su da su. Amma ki lura da kyau, ba ki sayan sabulun wanka, ba ki sayan na wanki, ba ki sayan kilin, ba ki sayan manja, ba ki sayan man gyaɗa, mijinki ba ki biyan kuɗin kitso, ba ki biyan kuɗin ƙunshi, kiɗan yara waye duk ya ɗauke maki. Wallahi tallahi in kina juya 5,000 ko 10, wallahi za ki mamaki abin da za ta koma. Amma daga da mijinki ya saka maka wannan oyi da mai turare hannu, ai zaga zaga hannu bayan an ganta har ana dai kawai ki. Wani ma ba ma wannan yan fiti fiti abubuwan ba. Wallahi radda a ce ta ce sa maki ya dawo ya gudu ya baki da hidimar gidan. An wayi gari ba abin da za a ci, ya tafi ki garin shi bai bayan magariba. Kin je kin ciwo bashi inda kika ciwo ke kika ciwo. Ku ko kin san bai da abin da zai ba da. To ai ba ma rare hannu ba, har rare ɗaki yake, duk kayan ɗaki ke yake sai da su. Saboda haka a irin waɗannan issues ɗin na rariya hannu, wane ne wane ne, akwai issues ɗin da shari'a ta tabbatar da su, irin su kambun baka, shari'a ta tabbatar da su. Amma dai ni rariya hannu tsakanin Allah a shari'ance ban santa ba. Rariya hannu, ki addu'a idan za ki fara sana'a, ki yi addu'a, ki roƙi Allah. Kuma sannan mafi yawanci in za a fara sana'a da kuɗin halal ake yi. Kin ga dai kuɗi na haram ne kika fara sana'a, Alƙur'an ba da ne ba ne ta kai gaci, rushewa suke yi. Ki addu'a, ki roƙi Allah kuɗi na halal malaɗin ki fara sana'a da su. Ki ce Allah ya sa musu albarka, ki ce Allah ka albarkaci wannan sana'a tawa.
Ki kuma riƙe amana a cikin sana'a, insha Allah za ki kin ci gaba. Abinda na faɗa daidai, Allah ta mai musharaka cikin lada da ni da kuka saurara. Wanda muka kuskure saboda karanci, Allah ya gafarta mana zunubi. Idan kare yayi lallage a kwano, ko aka ce a wanke sau nawa? Sau bakwai. Kwano ne ba tufafi ba, ko kwanon cin abinci ko abun shan ruwa ko botiki, in kare ya samu kwano shi ya lallasa ko ya lap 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 lap, to sai an wanke sau bakwai sai a ci gaba da amfani da shi ko? So wannan shine shari'a ta zo da shi. Wannan hadisin kuma ga nan a cikin wanda za a sa ƙasa, ga hadis sau bakwai a sa ƙasa. Akwai hadisi da nan cikin Umdatul Ahkam da suwaye da Ummahatul Kutub na wannan hadisi na lallage a cikin koko ko ƙwarya ko kwano na a sa ƙasa in ba ruwa, ko a sa ruwa a wanke sau bakwai. Shari'a ta zo da wannan, kuma aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya. Amma dai maganar tufafi, abin da yasa na tsakan tufafin, kila ta san wannan bayanin ne da bata kawo shi ba, shi yasa ne shi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina ƙara faɗa muku, ba malami ba ne ba ne, ɗalibin ilimi ne. Wanda ya ji an yi kuskure ya zo ya gyara. In ka bari aka cikin ɓanna, kai Allah zai tambaya, ba Ahmad Tsauri ba. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.